الله إن الله سريع الحساب.
Tana shi ne ya ce ya sa'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka me aka halatta musu, me aka halatta musu. Wato suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam halal, wato daga cikin abinci. Kulka ce uhilla lakum at-tayyibat, wato an halatta muku abin ake kira at-tayyibat, daɗaɗa abubuwa, daɗaɗan abubuwa. Kafin daɗaɗan abubuwa, an ce asalin aya dai ta sauka ta dalilin wani bawan Allah, wani sahabi da ake kira Adi ibn Hatim, wanda ke sananne ne, da kuma Zaid ibn Muhalhil. Shi wannan Zaid ibn Muhalhil shine wanda aka fi sani da Zaidul Khail, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi Zaidul Khair maimakon Zaidul Khail ko? Yawa, Zaidun dawakai. Sai Annabi ya ce a'a, Zaidun Alkhairi maimakon Alkhair, Zaidul Khair, to sunanka Zaidul Khairi, Zaidul Khair. Sai suka je suka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, inna qaumun, mu mutane ne nasidu bil kilab, muna farauta da karnuka, wal buzat, da buzat jam'in shaho, albaz ɗaya, shaho ɗaya, albuzat shahuka da yawa, shahuka ko shafuna, gwargwadon Hausa, gwargwadon jam'i in ya jama'u. To shi ne ya ce shahuna, shahuna ko shahuna na? Oh, shahuna ko? To, ana ya ce wannan zazzaganci ne, ba Hausa ba ne. To na. To yake cewa muna farauta da su da karnuka. Fa innal kilaba, karnukan da muke farauta da su, ta'khudhul baqara wal humra waz ziba'a, sukan kama irin shanun dajin nan da kuma jakunan daji da kuma bareyu, irin dama bareyu ai na daji ne, ba barewa ta gari ai ko? To faminhuma nudriku zakatahu, daga cikin wannan akwai wanda muka riske shi da rai sai mu yanka. Wa minhu ma taqtuluhu fala nudriku zakatahu, daga ciki akwai wanda kuma in karnukan mu suka kama sai su kashe, ba mukan riski yankan ba balle har mu yanka. Faqad harrama Allahu al-maitata, gashi kuma Allah ya haramta mushi, Allah ya haramta cin mushi. To amma za ka lana me yake halatta gare mu a irin wannan? An gane tambayar ko? Da shi kenan fa nazatil aya, sai wannan aya sai ta sauka. Yasalunaka ma uhilla lahum, suna tambayar ka me aka halatta mana, me halal. Qul uhilla lakum at-tayyibat. Yawa, kamar yadda za mu kai gare shi. Ana fahimta ko? To da ya ce qul uhilla lakum at-tayyibat ko? Ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku at-tayyibat, wato abubuwa daɗaɗa. To me abubuwa daɗaɗa? Sai suka ce abin da ake kira daddaɗan abu shine alhalal. Halal shine abu mai daɗi, halal. Wa kullu haramin falaysa bitayyib. Wato duk wani haram, komai daɗinsa a baki, komai daɗinsa a ido, to ba da daɗi. Yawa, ba da daɗa ba ne, ba halal ba ne ba. Ana fahimta? Kuma daddaɗa shine maltazza Maltazzahu akiluhu wa sharibu, shi ma ana kiransa da dada, abinda wanda ya ci ya ji daɗinsa ko ya sha ya ji daɗin ɗanɗana, shi kai wannan abin yana da daɗi, wata kenan a wajen ci ko kuma yana da daɗi a wajen sha. Walam yakun alaihi fihi darar, ko ba wata cuta akan wannan abin, wannan abin ba zai cutar da lafiyarsa ba. Ana fahimta? Yawa, ba zai cutar da shi a nan duniya ba, ko ba zai cutar da shi fil akhirati a lahira ba. Kaga a lahira ba zai cutar da shi a lafiyarsa ba. Yawa, akwai abubuwa da yawa idan mutum ya ci a duniyan nan suna da daɗi a baki, amma kuma za su cutar da shi a lafiyarsa. Alaysa kazalika? Musamman in shekaru sun ja ko? Yawa, saboda yawa in shekaru sun ja, kaga ana tattoge wa mutum abubuwa banda jan nama ƙwarai da gaske, irin shuga ka rage ko karkasha in yana yiwuwa, duk da abubuwa masu daɗi. Kaga nama mai kyau soyayye an ce karkaci, bai yi kyau ba, amma kuma dole ne domin zai cuta wa mutum, zai cuta lafiyar mutum. Ana fahimta ai ko? Sai kawai sai a keɓance mutum ga waɗansu ɗan abinci kaɗan da ko da daɗi ko ba daɗi, saboda kiyaye lahirarsa. So yana da daɗi a baki, sannan kuma ba ya cutar da shi a nan duniya lafiyarsa, sannan kuma ba tabi'a a lahira in an je ba don mai kaci wannan ni ina sakamako ka yi bayani ina halaccinsa a lahira babu. Ana fahimta aiko? Aka ce daga cikin kuma akwai at-tayyibat az-zaba'i, tayyibat daɗaɗan abubuwa, wannan yanke-yanken da ake yi, li'annaha tabat bitaskiya, ta yi daɗi, ta halatta saboda yanka wadda aka yi. Da ba a yanka ba, komai kyan naman komai daɗinsa ya zama haramu, kenan baya da daɗi. Ana fahimta ko? To shine wa ma uhilla lakum, ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibat. Ana fahimta ko? Wannan shi ake kira halal. Haka ma wa ma allamtum ko? Wa ma allamtum, da abinda kuka sanar kuka koyar. Wa ma allamtum min aljawarihi, abinda kuka sanar na jawari. Kaga in an ka bashi a haka, aka bashi a haka, wa ma allamtum min aljawarihi, ana magana halal ne abinda za a ci. Sai aka ce da abinda kuka koyar kuka horar da shi na jawari. Abin da ake kira jawari su ne kawasi, shine karnuka da dabbobi irin su damisa, irin su zakuna wanda aka horar da tsuntsaye, su ake kira jawari. Da sai aka ce wa ma allamtum, da waɗanda kuka sanar, da abin da kuka sanar kuka koyar na wannan jawari ɗin. To me ake nufi? Kinan cin su ya halatta. Haka ne ko bai halatta ba? Ko ba haka ba ne? Domin ci aka yi wa ma allamtum, da abin da kuka sanar. Yau amma akwai abin da aka shafe a cikin maganar. Ana magana Saidu ma allamtum, farautar abin da kuka koyar, dabbobi waɗanda kuka koyar da su farauta, suka je suka farauto, to wannan abin da suka farauto to halal ne, halal ne a ci. Yawwa. To ana fahimta ai ko? Da sannan shi adi ɗin can da muka yi magana, wancan adi da muka yi magana, aka ce yana da karnuka har guda biyar waɗanda yake farauta da su, da kuma kowanne ya raɗa masa suna kuma ya shahara da wannan sunan. Daga cikin sunayen karnukansa akwai Salhab, Salhabu, akwai Gallab na rinjaye ko? Yawa, akwai Mukhtalis mai fyaucewa, Mukhtalis, akwai Mutana'is. Ana fahimta ko? Yawa, wannan duk sunayen me? Sunayen karnukansa ne. Al-Imam Suhaili ya ce na biyar ɗin ina shakka shin Ahatab aka kira shi ko Wasa, ko Ahatab ko Wasa. Yawa. Al'umma qad ajma'at, wato ta yi ijma'i Ala annal kalba, kare idza lam yakun aswada, idan ba baƙin kare ba ne, kare in ba baki ba ne, wa allamahu muslimu, kaga sharadi na da yake nan ko? Sharadi na biyu, allamahu muslimu, musulmi ya koyar da shi, ya horar da shi yadda ake farauta ta musulunci. Sannan fayan shari iza ushriya ko jibu iza du'iya, idan aka hana shi to zai hannu, ko aka abin nan aka kira shi zai zo. Ana fahimta? Idan ya tashi aka ce ya dawo zai dawo, aka ce ya dawo zai dawo. Idan haka dai, wato yana karɓar umarni ma'ana. Wa yanzu jiru ba da zafarihi bisaidi iza zujira, idan ya kamo farauta aka ba shi umarni kar ya taɓa, to ba zai taɓa ba. An horar da shi wannan horarwa ne. Na biyar kenan. Wa an yakuna la ya'kul min saydihi alladhi sadahu, kuma baya ci daga farautar da ya farauto shi karan, baya ci. Ana fahimta? Yawwa. Wasada bihi muslimun, kuma musulmi shi ya farautar da shi, shi ya je farautar da shi, ba wanda ba musulmi ba. Sannan wa zakara smallahi inda irsalihi, shi musulmin lokacin da zai saki karan, wato sharadi na takwas, wato sai ambaci sunan Allah, ce bismillah, sannan ya sake shi. Ana fahimta aiko? Anna saidahu, da duk abin da wannan karen ya farauto, sahihun, ingantacce ne, yukalu bila khilafin, za a ci ba saɓani. Ina fahimta ko? Ana fahimta ko? Yawa. In an same shi da rai sai a yanka, in ba same shi da rai ba shi kenan sai a ci, domin duk sharuɗan da ake buƙata ya cika su. Ana fahimta ko? Amma idan harama shartun min hadhihi shurut, idan aka rasa wani sharaɗi daga cikin wannan sharuɗan guda takwas, to da halal khilaf, to nan ne saɓanin malamai zai shigo. Wasu ce ba a ci, wasu ce ana ci, haka, saboda an ɓata sharaɗi ɗaya daga cikin wannan sharuɗan guda takwas. Ana fahimta? Amma in an cika su, to wannan ba wani khilafi, ba saɓani, wato duk malamai sun yi ittifaqi cewa ana ci, ya ko da an same shi ba rai ya kashe. Da sannan ya ce mai arama mukallibina, ko mukallibina, malam ana ya ce ma'anan mukallibina ai ashabul kilab, babu karnuka, wa huwa kalmu wato mukallibina masu horar da karnuka, mukallibina wato kuna horar da su irin horarwar mai karnuka. Wakila ma'anahu mudarrina ala saidi kama tudarral kilab, ana horar da su, ana karantar da su, ko ana saba musu da farauta kamar yadda ake saba wa karnuka. Ana magana tsuntsaye da sauran zakuna, kamar abin nan, kamar damisa da makamantansu. Kila ana fahimta ko? Wannan shine mukalli. An ruwaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu fi ma haka Ibn Munzir, ga abin da Ibn Munzir ya hakaito anhu daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu. Qala, ya ce wa amma ma yusadu min al-buzati, abin da ake farautowa, ma yusadu bihi min al-buzat, abin da ake farautowa da abin nan da shahuka, wa ghairiha min at-tayri, da wani sa na tsuntsaye. Duk abin da wani tsuntsu kamar shaho ya farauto, abin da yake so ce, to fama adrakta zakatahu, duk abin da ka riski yankansa, ma'ana ka riske shi da rai, to fa zaki ka yanka. Ana fahimta? Fa huwa halalun laka, wannan halal ne gare ka. Wa illa, amma idan baka same shi da rai ba, fala tat'amu, Karka ci shi. Abinda wani tsuntsu ya kamo maka, wato kamar shaho, to in an taras da rai sai a ci, in ba a same shi da rai ba za a ci ba. Abinda Ibn al-Munzir kenan hakaito daga wa? Daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu. Ibn al-Munzir still ya ce an tambayi Abu Ja'far anil Baz, wato dangane da shaho, ya hillu saiduhu, farautarsa tana halatta, wato farautarsa tana halatta idan aka same shi ba rai, aka sami wannan dabbar da ya kama ya kashe ta ba rai. Qala la, ya ce ba ya halatta, illa an tudrika zakatahu, sai an riski zakatuhu kenan, an riski yankan to sai a yanka. Ana fahimta ko? Sai an riski yankan sai a yanka, an riske shi da rai sai a yanka. Imam Dhahak, Imam Suddi suka ce wa ma allamtu min al-jawarihi mukallibina, ma'anarsa hiya al-kilab khasatan, kawai karnuka kadai waɗanda aka horar su kadai ake magana, wata kenan ban da sauran tsuntsaye da sauransu. Yawa, kuma wannan fasarar da muka ya nuna wannan, domin ai kaga kenan a wannan fasarar da muka yi, ko da ka ce bismillah ka saki shahunka, idan ka samu ya kashe ba ka ci ba a wannan bayanin da muke da bayan. Ana fahimta? To shine abin nan al-Imam Suddi da al-Imam Dhahhak suka bayyana ce hiya al-kilab khasatan, ana magana karnuka ne kawai. Fa in kana al-kalbu aswad, idan kare ya kasance baki bahiman, fakkariha sayyiduhu al-Hasan wa Qatada wa Nakhai. Idan karen mutum bakin kare ne, to al-Imam Hasan al-Basri da Qatada da al-Imam Nakhai sun ce karahiya ne kai farauta da shi bakin kare. Kar ka je farauta da bakin kare, karahiya. Wato karahiya ne, kaga kenan kana iya zuwa da shi, just karahiya ne. Al-Imam Ahmad yake cewa la arifu ahadan, ni ban san wani mutum ba, yurakhisu fihi, wanda yake rangwame, wato a cikin tafiya farauta da bakin kare. In ji wa? In ji Imam Ahmad, idza kana bahiman, dan ya kasance baki tilin. Wa bihi qala Ishaqa ibn Rahawayh, haka ma Ishaqa ibn Rahawayh abin da ya faɗa kenan. Ana fahimta? Amma gabammun malamai, sauran malamai, ahlul ilmi na Madina da Kufa, su suna ganin in dai karen baki da ake magana an koyar da shi, an karantar da shi, ana iya farauta da shi, kuma a ci abin da ya farauto kuma sauran karnuka. Mala ya ce amma man mana a saidul kalbil aswad, wanda ya hana farautar baƙin kare, yake gani baƙin kare bai kamata a yi farauta da shi ba, fa bi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-kalbul aswadu shaytanu, baƙin kare shaytan ne. Yawa, baƙin kare shaytan ne. Tun da an ce baƙin kare shaytan ne, ma'anarsa ka aje farauta da shi. Mutum yana zuwa farauta da shaidan bai daidai ba, bai daidai ba. Yawa. Wato ya ce idan waɗannan maganganun sun tabbata, to kasancewa annahu la budda lisa'id, ba makawa ga shi mafarauci an ya kasu da inda irsali, ya yi niyya lokacin da zai saki karansa, ya niyya at-tazkiya, ya niyya yanka, wal ibaha, da halacci. Ya niyyar yanka da halacci, sannan ya ambaci Allah. Wa hadha la yukhtalaf fi, wannan ba saɓani a ciki, saboda fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau shi wancan hadisi da muka ambata, alkalbul aswad shaytanin ko? Yawa, hadisi ne ingantacce. Alkalbul aswad shaytanu, yawa, hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi, haka ma Abu Dawud ya fitar da shi, Darimi ma ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, Abdurrazzaq ya fitar da shi har wurare guda biyu daga hadisin Abu Zar, hadisin Abu Zar. To shi kuma wannan hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arsalta kalbaka, idan ka saki karanka ko ka tashi za ka saki karanka ko kai niyyar sakin karanka, wa zakarta ismallahi alaihi, sannan ka ambaci sunan Allah wajen sakin karanka, To fakul, duk abin da ya kamo maka ka ci. Ilan ban je shi ko? Wa hadha, wannan ya qatadi an-niyyata wa tasmiya. Wannan yana nuna kenan sai ka yi niyya kuma sai ka ce bismillah sannan ka saki karan. Yawwa, ka yi niyya ka ce bismillah. To idan ita farauta ana nufin akwai wasa a ciki, irin holewa, kasan farautun zamani na yanzu ko? Akwai na sakewa da holewa. In ba yanzu ma da yake dazuzzukan yanzu ba sa shigowa ba, sai kaga masu kuɗi kaza kaza sukan je farauta a yi. Haka ne ko? To amma yanzu yake dazuzzukan sun ɓaci, ba sa zuwa, kuma sun ƙi gyarawa balle har sai ke su shiga. Ba sa yi. To irin wannan. Da aka ce idan akwai nufin wasa irin wannan, fakar yawo Malik, Imam Malik ya ce kai wannan karahiya ne. Karahiya ne wannan kenan, karahiya ne a ci abin da aka kama ko da an cika sharuɗa, an yi niyya an ce bismillah, in akwai niyyar wasa a ciki, niyyar shaƙatawa kaza, Karahiya ne a ciki. Amma Ibn Abdul Hakam ya ce a halal ne a ciki. Wacce magana magana Imam Malik. Kuma wannan shine zahirin magana al-Imam Layth. Yake ce Imam Layth yake ce ma ra'aytu haqqan ashbaha bi batilin minhu, yani as-sayd. Yace ni ban ga wani abu gaskiya ba wanda ya kama da wasa kamar barna irin farauta. Gaskiya ce, neman abinci ne, tafiya ne, kaza kaza kaza, abin neman kuɗi ma, ana fahimta, amma ya kama da wasa. Yawa, ko da masu farautar na gaske za a ga akwai ɗan alamar wasa a cikin abin da suke yi. To balle masu dama can su suna yi don holewa ne. Yawa, a horar da shaho, an san ya san yadda za a sake shi, yadda zai kamo farauta ya dawo, ya sani. To shi ne. Wa amma law fa'alahu bi ghairi niyyatin, bi ghairi niyyati tazkiya. To da mutum ya yi farautar ko ya saki karansa ba tare da niyyar yanka ba, sai ko karen ya kamo, to me hukuncinsa? Haram, in dai ba yanka ba, haram. Tunda ba niyyar yanka, ya sake shi ba niyyar yanka. Ya annahu min babil fasad, domin babi ne na barna, babi na barna ko itlafi hayawan, da kuma halakar da dabbobi bi gairi manfa'a, ba wani amfani. Yawa. Wa kan naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatl hayawan illa limaqla. Mun sallallahu alaihi wasallam ya hana kashe dabbobi sai domin a ci. Amma haka kurun don jin daɗi, don horewa, don holewa, kawai mutum ya ga dabba a daji, naman daji ko kaza, kawai ya sa wani abu ya ɗauke shi ya kashe haka kurun, ba ci zai yi ba, kawai don morewarsa shi, wannan haramun. Mun sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Na jamhurin malamai sun tafi cewa mutum ya ambaci sunan Allah, bismillah, labudda minha bil qawli, dole ne ka ce bismillah ka faɗa. Yawa, kenan ba a yi da a zuci. Bil qawli inda al irsali, dole lokacin da zaka saki ka ce bismillah sai ka saki. Na fata na fahimta. Yau sannan kuma dole ne ya zama karen yana tare da kai. Yawwa, waza kana riƙe da shi ko yana tare da kai kafin ka shishi ta shiga farauta. Yau kar ya zama ya je yawo daga can, kila ya ji umarnin ka ya bi dabba. A'a, yana tare da kai, Yawwa, daɗa ka riƙe shi ko kuwa yana tare da kai, wato sannan ka shishita shi, ka sake shi, ka ce bismillah. Dole ne wannan. Amma da karen ya tafi da kansa kawai, ba tare da an sake shi ba, ba tare da an shishita shi ba, kawai je ya kamo dabbar, ba za a ci ba a wajen jamhurin malam. Ya kama Imam Malik abin da ya ce ke, Imam Shafi, yawa, Abu Thawr, ashabur ra'i, li'annahu sada li nafsihi, ya farauto wannan dabban ne domin kansa, ba domin mai gidansa ba. Wannan shine dai ɗan takaitaccen bayani akan wannan. Da sana ƙira'a a ramma, kaga ai cewa aka yi wa ma allamtum min aljawarihi ba? Wa ma allamtum, allamtum bi fatihil aini a, da kuma fataha galam a allamtum, haka ne ko? Amma Abdullahi bin Abbas da Muhammadu bin Hanafiya suna karantawa bidan mil aini wa kasrin lami, ullimtum maimakon allamtum, ullimtum, yawa, min amril jawari wa sayd biha. To haka ma mukallibina, mukallibina qira'atu jamhur, shi ma mukallibina da fataha ga kaf da shadda ga lam, mukallibina, alaysa kazalika? Amma Imam Hassan al-Basri yana karantawa muklibina, muklibina. Ana fahimta ai ko? To shine ce tu'allimuna hunna, haka ne?
Na'am.
Mimma allamakum Allah, kuna sanar da su, kuna karantar da su, kuna koyar da su daga abin da wato Allah ya sanar da ku. Ina ka ce ai wannan la khilaf bainal ulama fi shartayn fi ta'lim. Dole ne waɗannan sharuɗa guda biyu a wajen koyarwa ɗin nan. Na ɗaya, sharaɗi na ɗaya, an yi attamira iza umira. Idan aka umurce shi ya karɓi umarni, shi karam. In aka umurce shi ya karɓi umarni. Wa yanzajira iza zujira. Sannan idan aka yi masa tsawa ya dawo ko ya dakata ko kar ya tashi ko haka, to kuma zai karɓi wannan tsawar, zai hannu. Ana fahimta? To wannan la khilafa fi hazaini shartaini fil kilabi. To shine sai ya ce arama ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, haka ne ko? Yau ku ci daga abin da suka kama ne. Duk abin da an cika waɗannan sharuɗan, duk abin da suka kama to ya halatta a ci. An samu an yanka ko ba a yanka ba. Tunda sharuɗa sun cika, to ana iya ci. Malamai sun yi saɓani hatta cikin tawilinsa. Ladan Abbas da Abu Huraira radiyallahu anhuma, da Imam Nakhai da Qatada, Ibn Jubair da Ata, Ibn Abi Rabah da Ikrama, Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Ishaq da Abu Thawr da Imam An-Nu'man ashabu. Shi An-Nu'man ana nihin wa Abu Hanifa da sahabbansa duka. Shi al-ma'ana wa lam ya'kul, wa lam ya'kul, wato abin da fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kamo muku, shine idan ita dabbar da kuka saki bata ci ba. Kun yi basmala, kun cika sharuɗa, kun ce bismillahi, kun yi niyyar yanka da sauransu, kun saki, amma sai dabba ta dawo muku da rabin dabbar, ta cinye rabi misali. Yawwa, fa in akala, idan hatta aka samu ta ci, to lam yu'kal ma baqiya, ba za a ci abin da ya saura ba, ba za a ci ba. Li'annahu amsaka ala nafsihi, ya kama ne domin kansa, shi yasa ya ci. Walam yumsik ala rabbih, ba ya kama ne domin mai gidansa ba. Amma Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdullah bin Umar, Salman al-Farisi radiyallahu, da Abu Huraira aidan radiyallahu anhum, ce al-ma'ana wa in akala, wa in koda ya ci, in akala Fa iza akala al-jarihu kalban kana aw fahadan aw tayran, idan wannan jarih da kare ne ko damisa ko shaho, Sai suka ci daga abin da suka yi ne suka farauto, suka kamo, suka farauto, yawwa, ukila ma baqiya min sayd, shi sai a ci sauran. Wa in lam yabqa illa, ko da ba abin da ya rage sai wani ɗan yanki na nama ba ana iya ci. To haza qawlu Maliki, kuma wannan shine fadar Imam Malik wa jami'i ashabi, da duk sahabbansa Imam Malik. Kuma ita ce magana ta biyu ta Imam Shafi. Ana fahimta ai ko? Akwai hadisai guda biyu wanda suka zo akan wannan magana. Hadisi na ɗaya, iza akala fala ta'kul fa inna ma amsaka ala nafsihi. Idan ita shi wannan dabbar, kare ko waninsa, suka ci, to kar ku ci, kawai ya kama domin kansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hadisi na biyu yana cewa idza arsalta kalbaka, idan ka saki karanka, wa zakarta smallahi, ka ambaci sunan Allah, alaika, fa kul wa in akala minhu, ko da ya ci. Ana fahimta? Ku ci ko da ya ci, ko da ya ci. To kaga kenan a nan abin da za a duba, me za a duba? Ingancin hadisi. Alaysa kazalika? Yau, hadisi na farko a Imam Bukhari ya fitar da shi hadisi na 500,000, yawa algata wala baka hadisi na 5184. Imam Muslim ma ya fitar da shi hadisi na 1929. Haka ma Abu Dawud ya fitar da shi, Tirmidhi ma ya fitar da shi, Sa'i ya fitar da shi, Ibn Majah, Imam Ahmad, duka daga hadisin Adi. To hadisi na biyu shi kuma an ce hasanun garibun. To kaga kenan koda ba mu karanta, koda mu faɗi wanda suka ruwaito shi ba, ai hadisin farko ya fi inganci. Alaysa kazalika? Hadisin farko ya fi inganci. Bismillah. To akwai qadiyya ɗaya, wato mutum ya ce bismillah, ya saki dabbarsa, ya saki karansa misali. To sai aka kama farauta ne, aka kama dabba ne, amma kuma ta cakudu da waɗansu karnuka waɗanda an sake su ba a ce bismillahi ba. To kaga a nan al'amura sun rikita ai ko? Eh, ba san waye. To saboda kenan ba a ci ba, in dai ba an same shi da rai an yanka ba, ba za a ci ba. Daidai yake da ka abin nan, ka ambaci Allah ka ce ka harba, ai mun ambaci wannan ko, sai ya faɗa ruwa ko ya faɗo daga sama, ai mun ambaci wannan, ba san me ya kashe shi ba, shi ma ba za a ci ba. Amma idan ka ce bismillah ka harba, sai abin nan ka zo kai ta nema ba ganta ba, sai can da yamma kana dawowa sai ka ganta, ce ashe lokacin da ka ce bismillah ka harba, ashe ka kashe wannan dabbar. Kuma ka duba ka duba ba ta da wani alama sai alamar harbinka kawai, ka ɗauki abin ka wuce gida kawai. Eh, ƙwarai da gaske. Ya yi algata, ya halatta. Da sannan in an lura ita ayar dallat ala jawazi ittihaz al-kilab ko waqtina'i halis sai ta nuna cewa ya halatta mutum ya riƙi kare, wato ma'ana ya aje kare domin farauta. Haka ne? Ai abin da aya take nuna kenan, ya halatta mutum ya ajiye kare don farauta. To haka ma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da ana iya ajiye kare domin farauta, ana iya ajiye kare domin gadin gona, yawwa, ko gadin gida, ko kuma gadin dabbobi. Ana iya ajiye kare. Amma ajiye kare haka kurin don ado, kamar wannan koyi da yan wancan mutane ne naku mulkin mallaka, ƙwarai da gaske. Yawa, a kare a falo, yawa, a kan kushin gari. Eh, ƙwarai da gaske. Wannan babu shi. Amma akwai waɗannan wannan sharuɗan, akwai waɗannan, wannan ba komai. Yawa, kaga kare don farauta, kaga kare don gadi, kaga kare don kiwo ko don gona. Shi ma dai ya shiga wajen gadi kawai. Alaikum salam wa. O, sunayen karnuka? To ai ba ma wannan da ka duba ba. Ya halatta su riƙi karan? Ya halatta su riƙi karan?
Karen ya halatta su ajiye shi. Ah, okay, to wanda suke farauta da karnuka. Eh, amma sai su ambaci sunan karnukan su. Jahilci ne algata. Da za ka tambaye shi me hukuncin farauta da kare, za ka samu bai sani ba. To yin wannan ka gana ba kana mamaki don yayi wa wani hawaii, ba wani mamaki. Yawwa, ina na algata. Yawwa, wannan ya halatta ajiye shi. Ai duk gadi ne, duk tsaro ne. Eh, ya halatta. Shi na a horar da shi don ya gano ai abin nan, wari na ƙwayoyi, na makamai, na kaza, na dai duk abubuwa. Eh, kuma yau da bama bai. Kuma a zahiri in dai gaskiya ne wanda muke gani a fina-finai, kaga yana tasiri ko? Yana tasiri ƙwarai da gaske. Eh, wannan ba laifi ƙwarai da gaske. Da sannan kuma ya ce duk wanda ya riƙi kare, Duk wanda ya ƙi kare, ya riƙi kare, ya ajiye kare, ya zama wannan karen da aka ajiye ba don kiwo ba ne, ba don farauta ba ne, ba don gadi ba. Waɗancan abubuwan da muka ce suna ta yadda a yi ko? To kullum wannan ajiye karen da ya yi, wato ana muna magana da masu ajiye kare haka kurum don ƙawa ko don wani abu. To wannan ajiye karen da ya yi yana rage masa ƙiraɗi, abin da ake kira ƙiraɗi. Ai mun san ƙiraɗi ko? Wanda aka sifanta da wani da ƙaton dutse ko? Wanda ake ba mutumin da ya halarci sallar jana'iza. Ba mu ambaci wannan ba? Yawwa, to kullum akan rage masa wannan ƙiraɗi cikin ladarsa. Saboda me? Saboda ya aje kare ba don waccan waɗancan ɗaya daga cikin wancan bukatun. Kaga akwai hasara ko? Akwai ma hadisi da ya zo yana magana ƙira ɗani yanki biyu. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda haka aje kare haka kurum baya da kyau. Na alƙata. Eh, na gargajiya. Kashe mutane. Kaif zalika ya wani abu? Shi karan. Shi karan ne zai yi ta'adi. Oh, na 'yan daba, okay, to. Eh, na fahimce ka Malam Abubakar. Eh, wannan ka gani. Sai kaga asalin aje karen ma bai halatta ba. To balle waɗannan dokokinsu wanda za su biyo baya, mummunan dokoki da ka taɓa su su kashe mutum. Eh, haka ne, haka ne. Eh, wannan haramun ne. To sannan da ƙarshe yake cewa wasu smallahi alaihi ko ambaci sunan Allah a kansa. Ana fahimta ko? Wato kenan amrun bi tasmiya, alaysa kazalika? Umurni ne da tasmiya, ce bismillah, kamar yadda muka yi bayani ko? Yawa, to wannan cewa bismillah, malamai sun abin nan suna da ra'ayi biyu a nan. Wasu suna cewa indar ilsali, har yau dai ana maganar farauta ne, lokacin da zaka saki ka ce bismillah. Ana fahimta? Wasu ka ce almuradu, abin da ake nufi bitasmiya a nan shine inda al'akali, lokacin da ka zo za ka ci, da naman farautar, da abinci ne, da duk wani abin da za ka ci, to kafin ka ci shi ka ce bismillah. Kuma ba wani bambanci, abin kankani ne ko mai yawa ne. Yawa, wani abin zaƙi ne kamar sweet ko wani abu wanda kake gani ba komai ba ne, kar ka yadda ka ce shi baka ce bismillah. To balle abinci, abin da ake kira abinci ko? Balle abinci. To kuma malam ya ce wa huwal azhar, wannan shine mafi bayyana a fassarar wannan wasu smallahi alaihi. Domin ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ga wa Umar ibn Abi Salama, yake ce masa ya gulam, yaro yana yawo da hannunsa ko? Ya ce ya kai yaro, sammillah, ka ce bismillah in ka zo za ka ci abinci. Wa kul bi yaminika, ka ci da damarka, hannun damarka. Wa kul mimma yalika, ka ci Na gabanka. Ka ci na gabanka. Sharadi nawa? Sharadi biyu, ci uku. Yau ka ce bismillah, ka ci da damarka, kuma ka ci na gabanka. Ya kar ka ci na gaban wani. Ana fahimta ko? Yawwa. To shine akwai hadisi wanda yake cewa inna shaitan la yastahillu at'am Allah yuzkara smullahi alai. Da duk abincin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba, shaitan yana halartar da shi. Abincin shaitan kenan. Yawa, abincin kowa kowaye ko yana cikin bakin mutum, sai shaitan ya biya samu nasa kason. Ana fahimta ai ko? Yawa. Idan mutum ya manta tasmiya awwal at'am, awwal al-akli, falyusammi akhirahu, sai ce bismillah ƙarshe ko tsakiya. Ka manta baka ce bismillah ba farkon cin abinci, sai can sai ka tuna ai baka ce bismillah. Ko kuma shaidan sai kawo ma shakka ko kila fa farkon abin, irin wannan yana faruwa da yawa, kila farkon abincin nan ban ce bismillah, sai ka ce bismillah, shikenan. Rai da gaske mutum ya wuce nan ko? Eh, akwai shi algata. Akwai Umayyatun Mahashi, ya kasance daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan ya'kul, ya ga wani mutum yana cin abinci. Wala yusammi Allah, bai ci bismillah ba. Falamma kana fi akhir luqmatin qala, lokacin da ya kasance a ƙarshen abincinsa sai ce bismillah awwalahu wa akhirahu. Wato ya ambaci sunan Allah farkon cin abincin da ya rasa kenan ko istidragi kenan, wa akhirahu da ƙarshen sa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala shaytan, shaytan bai gushe ba, ya akulu ma'ahu, yana ci tare da shi. Amma falamma samma, lokacin da ya ce bismillah awwalahu wa akhirahu, a'a ma akala, shaytan sai ya amaye abin da ya ci. Ƙwarai da gaske, saboda ya ambaci Allah. Sannan ƙarshe sai Ubangiji ya ce wata kullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah sari'ul hisab. Ai lokacin ba yago saura minti 2 yayin ya mana daidai. Wata kullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah sari'ul hisab. Haka ne arma? Lallai Ubangiji mai gaggawar hisabi. Kaga anan akwai amrun bittaqwa ko umurni cewa a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Sannan inna Allah sari'ul hisab, sur'atul hisab, wato tsananin gaggawar hisabi ta Allah subhanahu. Inna Allah sari'ul hisab, mai gaggawar hisabi ne. Min haythu kawnihi ta'ala qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya kewaye komai da sani, ya san komai. Wa ahsa kulli shay'in adada, kuma ya kewaye, ya kididdige komai a duniyar nan, komai girmansa, komai kankantarsa, Ubangiji subhanahu wataala ya yi ya kididdige shi, ya kididdige shi, ya san adadinsa. Fala yahtaju ila muhawalati al-add wala aqd. Lokacin da Allah yake lissafi wa wani, Allah baya cewa eh nan kayi kaza, zunubin ka kaza, to in an hada da kaza kaza kenan. Wannan lissafin mu ne a babu, amma lissafin Allah ba haka yake ba. Eh ƙwarai, ai abin kamar kun fai kun ne akan komai, to haka ma lissafin sa ai kaza ne, ai kaza, domin Allah ya kididdige komai dama. Eh ƙwarai da gaske, ba kamar kwamfuta ba ce wanda sai ka cusa mata. Da abin da ake zuwa kwamfuta ai sai ka ba ta sai ta baka. In baka ba ta ba, ba ta baka ba, ba ta baka ba. Ai dole sai ka sa application na kaza, wancan na kaza, wannan. Haka ne ko? Sannan in kana so ta yi maka kaza, ta yi maka kaza, sai ta yi maka. To ƴar Ubangiji ba haka yake har abada. Ya san komai, baya buƙatar ƙididdiga, kama ya fa'alul hussab, kamar yadda masana ƙididdiga suke yi. Ai wakafa bina hasibina, wakafa bina hasibin, ba haka Allah ya ce ba? Kai mun isa mu zama masu lissafi, Allah ya ce. Ya gaya wa kansa subhanahu wataala. Kenan inna hisaballahi lakum Yani sari'un itiyan, wato hisabin Allah ga mutane mai tsananin abin sauri ne, kamar kyafta da bismillah, kamar yadda ake cewa. Iz yawmal qiyamati qaribun, kamar yadda an tashin kiyama yake kusa, haka ma hisabin Ubangiji. Eh, ƙwarai da gaske. Domin mutane ai gaba ɗaya yake musu hisabi subhanahu wata'ala. Hisabin Allah gaba ɗaya ne, ba a cewa ai to kai zo, to an ƙare da kai can, kai zo, an ƙare da kai, kai zo, a'a babu. Gaba ɗaya Allah yake wa kowa hisabi daidai lokaci guda, kuma kowa ya san sakamakon abin da ya aikata. Ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa hisabin mu zama da sauƙi, hisaban yasiran ko mu samu hisabi mai sauƙi wanda ba za mu tsallaka zuwa aljanna cikin sauƙi. Inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah dukkan kurakuran da muka yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Allah ka yafe mana. Allah ya gafarta mana. Allah ka san cewa mu masu rauni ne. Allah kar ka kama mu da munanan ayyukanmu. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu aljannarka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuri'o'inmu, zuri'o'inmu matasa. Ubangiji Allah ka shiga cikin al'amuransu. Allah ka shirya da su, ka ba su ilimi nagari, ka ba su iyalai nagari ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Marasa aikin cikin mu Allah ka ba su ayyukan yi, ka ba su nagari. Masu ayyukan daga cikin mu Ubangiji Allah ka taya su riko. Marasa sana'an cikin mu Allah ka ba su sana'a ta yi, ka ba su sana'a ta gari. Masu sana'ar yi Allah ka sanya albarka a cikin sana'o'insu duka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Masu ritaya Ubangiji Allah ka shiga cikin al'amuransu. Eh, Allah ya shiga cikin al'amuransu. Allah ya shiga cikin al'amuransu. Ubangiji Allah ka san rauninsu, ka san shekarunsu da lafiyarsu, ƙarancin lafiyarsu, ya Allah ka agaza musu. Allah ka agaza mana baki ɗaya ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Mu kuma tamu in ta zo Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka ba mu cika da imani. Ka ba mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma.